Mijin Fatima, ki ɗaga mayafinki domin ki ga abin da nake son nuna miki.
Wace ce wannan? Kadda ni kike gangancin kira da ballagaza.
An gaya miki jaka ballagaza, me zaki?
Menene haka? Ba kwa jina ne?
Ango ne ya auri mata guda biyu kuma rana ɗaya, amma fa kowace bata san da ɗaya a cikinsu.
Ta sanadiyar wannan auren da ne a san lungu da saƙo in yi trending.
Sai ka haɗa ni da wata a daren farko na ko ka haukace ka shaye-shaye. Ba ka ba mu guri.
Buɗe mana. Na je ka buɗe mana ko ka buɗe ba. Ka jira ƙarasowa ɗan uwana, nan za ka ga yadda ake balbalin bala'i.
Wallahi inda ba ku shiga gidan nan, masifar da ku haddasa ba ƙarama ba ce.
Ba za da ku shiga ba wallahi. Wallahi ba za ku shiga ba.
Amaryar lalle amarya.
Ka cuce ni. Ka zalunce ni.
Na yi nadamar sanin ka, na yi nadamar baka amana da na yi.
Me na yi maka? Shin laifi ne don na so ka?
Dama me ake yi da auren talaka? Me za a samu a gare shi in banda baƙin ciki da takaici?
Sai ka gaya min dalilin ka.
Ba za mu fita a cikin gidan sai ka rubuta takardar saki ka ba mu a hannun ko ta mun shirya. Ga mu nan.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Da a ce ina da ikon zama komai, da na zama ruwan hawayenki, ki halicce ni a cikin idanunki, in rayu akan kumatunki, sa'annan in mutu akan labbanki.
Na fara son ka ne tun ban san menene so ba. Na ɗauka ina son ka ne kawai a matsayin ɗan uwana, ashe jin ka nake har cikin raina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ki iya bi na mu gudu birni?
Kuma ina ne muje wallahi.
Ƙarya kace, ba inda zaka je, mutuwa zaka yi.
Na koyi abubuwa da yawa a rayuwata, amma ban koyi yadda zan yi rayuwa babu kai ba.
Ba zan taɓa auren ki ba dan ba na son ki.
Ba zan taɓa rabuwa da kai ba don ina son ka.
Amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya.
Wallahi ba zan taɓa yadda ka raba ni da Lalita ba.
Duk mutumin da ya buge saurayi a dambe, yarinya ta zama tasa.
Kashi. Yawa, yawa.
Kai haƙuri da ni, kai haƙuri ka so ni.
Ki haƙuri.
Na daɗe da yafe maka tunda na gane cewa kai ne ƙaddarar da na zana da hannuna.
From the reigning director, Dan Hausa.
To yanzu ke wani tsautsayin ne ya ɗauko waɗannan matsiyatan ƙafafuwan naki ya kawo ki guri?
Na zo ne na kashe ki, tattara gawarki.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryan Lalle zai fara zuwa muku a tashar Sado Pictures ranar Talata, 12 ga watan Agusta, ƙarfe 8 na dare.
Matar aure. Zama da wani daɗi in bai lalace ba. Ina da tsayayi na bai canza min ba. Samu da rashi bawa bai isa wa kai na yi ba. Jarabawa ta faɗo.
Kin ga Zulfa, me mijin ke muke kashe shi?
Ni ban kashe shi ba.
Kin ga maganin da kika hana shi daidai yake da kisa. Saboda na gaya miki cewa wannan maganin shine life supporting shi.
Doctor, ta yaya za ka yi tunanin cewar zan kashe Alhaji da gangan? Jiya na yi aiki sosai na gaji, sai ciwon kai ya kama ni mai tsanani. Na sha magani na kishingiɗa domin yi bacci, sai bacci ya kwashe ni. Ban tashi ba sai irin ƙarfe 11 nan na dare. Ina tashi sai na jiyo Alhaji yana ta kuwa, numfashinsa har yana sassarƙewa. Na samu na je inda yake. Ina ta ƙoƙarin in bashi magani ya sha, bakinsa ya ƙi buɗuwa. Nayi na yi, bakin ya ƙi buɗuwa balle ya sha maganin. Shine na fa kira ka.
Ok, ina jin ki.
Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin masifa irin ta jiya da yau ba. Ina son Alhajina, ina kuma ƙaunarsa, ina tausayin shi. Na fi kowa jin zafin rashin Alhaji a yanzu. Kaga idan har Aka ce min ni ne sanadiyar kashe shi, ba a min adalci ba.
Eh, haƙƙun tabbas na ga alamun magani a bakin shi. An yi ƙoƙarin bashi magani amma bai sha ba.
Ta a ce na yi niyyar kashe Alhaji, ai ba zan yi ƙoƙarin in bashi magani ba, doctor. Ka yarda da ni, wannan ma tsautsayi ne.
To shikenan. Ni bari saukan koma mota.
Na gode sosai, doctor. Allah ya saka da alkhairi.
Ya kamata ki tafi saboda kar wasu zo wucewa su gani tare da ke.
Doctor. Tun a asibiti na gane na lura ka san menene ya silar kashe Alhaji. Lokacin da Amina ta ce ai bincike, gabana yana ta faɗuwa.
Kinga, Zulfa, ni ba ƙaramin yaro ba ne. Sannan kuma ki duba, ni ba jahili ba ne. Idan da na fallasa abin da ya faru, ke kin san baki ba zaman lafiya tsakanin ki da dangin mai gidanki. Dan ba za su taɓa yarda cewa wai kuskure ko akasi ba ne aka samu ba. Kinga, ko da kin aikata da gangan ne ko ba da gangan ba, mu bar komai a nan. Idan mun mutu mun je lahira, Allah zai bankaɗo duk wani abu da aka rarrafe ranar hisabi. Kin ga tafiya ne.
Kana ji? Idan komai ya lafa zan zo na same ka a ofis.
Idan har ba kwanciyar ciwo ba ne zai kawo ki ba, ba na buƙatar ganin ki.
To ina za mu haɗu kenan?
Kin ga, look, I told you, bygone is a bygone, ya wuce. Ki bar wannan magana.
Na bar aiki a kan kaina ba wani tursasawa.
Wai da gaske rubuta resignation letter nan kake yi?
Ai shi ne abin da ya dace na yi. Yau da a ce ban taho musu da motarsa ta ofis ba, da ko ofis ɗin ba zan koma ba, sai dai na aika musu da takardarsu.
Amma dai da dai ka ɗan ƙara haƙuri. Ka yi haƙuri tukunna ka ga yadda Allah zai yi da mu.
Farida, wai ya kike so na yi ne? Ba ki fahimci abin da nake nuna miki ba? Mutanen nan so kike in je in zauna da su kenan, yarjejeniya ke so mu yi kenan da su? Kin san dai za su bani zaɓin ko na zaɓe ki ko na zaɓi aiki na. Ba su da wani dabara ba wannan. That is the only option da za su iya bani.
To yanzu in ka aje aikin, wace sana'a za ka yi?
Allah Ubangiji ba zai hana ni abin yi ba. Na tabbata da haka. Ki shirya kuma, don Kano za mu koma. A can na koma gidan ubana ba rasa abin da zan yi ba, ba rasa kuma abin da zan ci da ke ba.
Kano?
Ƙwarai mana.
Ni ba zan koma Kano.
Koma Kano ko ya kama mu shine wajibi. Can zan koma na zauna na settling ɗin rayuwa kafin na samu abin yi. In ya so shi wannan ɗan iskan in ya isa i bi ni can. Ina ci a kan shi je har can. I ce zai wani mu'amala ko wani uzuri ko wani abu da zai yi a can. Wallahi a nan zai gane shayi ruwa ne. Wallahi.
Habib, da dai ka yi haƙuri, don Allah. Ka yi haƙuri ka ɗan ƙara tsayawa tukunna mu ga yadda Allah zai yi da mu.
Farida, ya kike so na yi? Ya kike so na yi da raina? Ba kya ganin irin halin da ake tugunzuma na ake saka ni a ciki? Yau in ban da tawakkali so ake na yi hauka? Ya ake so da soyayyar da nake miki, ƙaunar da nake miki? Mutane ba san girman ta ba san yadda na ɗauke ki ba. Zan tsaya ne in zira idanu a lokaci guda a zo a ce za a ƙwace ki daga wurina? Ba zai yiwu ba, ba dai ni ba. Saboda me? Saboda ina ƙaunarki, ƙauna ta gaskiya ta zahiri wadda kuma ba abin da zai girgiza min ita. Ba kuma zan bari wani mahaluki ya shigo ya ce zai wata taka wata rawa wadda ban na'am da ita ba wallahi. Babu shi wallahi, babu wannan ɗan. Soyayya ta da ni da ke daga Allah ne, ba kuma wanda ya ishe shiga tsakani wallahi.
Ga nan da kin tafi.
Eh, dama ina neman ka, bari in zo mu shiga ciki. Zulfa, ba ni makullin ɗakin Alhaji.
Ba zan bayar ba.
Saboda me ba za ki bayar ba? Ai dai yanzu baki da iko da ɗakin ko?
Saboda har yanzu ɗakin aure na ne, kuma akwai sirri na da namijina a cikin ɗakin. Tunda ban gama takaba ba, ai a bari in gama takaba ko?
Amina, ya haka? Daga watsewar mutane za ku fara mana hayaniya?
Kin ga, babu ruwanki, baki san me yake faruwa a cikin gidan nan ba. Jabir, mu je ciki.
Lafiya Anty Amina ke kira da sauri haka?
Jabir, ina son ka sani daga yau zamanka ya ƙare a cikin gidana. Nan za ka tattaro ka dawo.
Nan kuma?
Ƙwarai kuwa, ai ni ma dan ina da aure ne, da a ce ban da aure, ni ma da tare da ni za a tattaro mu tare ni da kai a cikin gidan nan. Ina son ka sani yanzu kai ne babban magajin Alhaji, don haka dole ka tsaya ka sa ido ka jajirce ka ga wannan matsiyaciyar bata fita da kome daga cikin gidan nan ba. Ba na son in ringa tuna Alhaji akan arzikinsa, na fi son in ringa tuna shi akan kyawawan halayensa domin in ringa yi masa addu'a saboda yanzu bai da kowa a duniyan nan sai mu.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin ya rabbi. Amma kuma dole sai ka tsaya ka sa ido saboda wannan matsiyaciyar ta fi ka wayo.
Wayo? Ha, Anty Amina, ba ta fi ni wayo ba, tunaninki kenan.
Ina son ka yadda da abin da nake faɗa maka kuma ka yadda da zance na. Domin tsakanin kai da ita duk wanda aka kalli idonka ko idonta za a bambance idon waye ya fi kama da na dila, idon waye kuma ya fi kama da na sa.
Sa kuma? Kai. To Anty Amina kina nufin ni ne san kenan.
To shin wani abu ne aka yi maka?
A'a.
To in ba haka ya za a yi daga ɗaukan ka aiki kwana-kwanan nan sannan kuma ka rubuto mana takarda ka kawo ka ce ka ajiye aiki. Wani abu muka yi maka?
Saboda na san korata za a yi ne.
Me yasa? Oh, saboda kaga Dr. Najib ko? To in ba haka ba menene?
Saboda
Kaga Habib, zauna mai magana. Please, zauna.
Ka gani ko? Ka ga inda ya dawo. Ya sai da nashi ya kama hayan nan saboda ƙashin tsiya. Farida! Farida!
Umma ne a gidanmu?
Ni ne.
Sannu da zuwa. Umma, bismillah mana. Zauna.
Na kawo ƙanin ubanki ne ya tafi da ke tunda ni kin ƙi jin magana ta.
Ya tafi da ni ina?
Kwarai kuwa. Yanzu ma ni kirawo min shi zaki ya zo nan ya ni in same shi. Yau sai kin tafi.
Ba zan kira shi ba. Babu dalilin da zan kira shi in katse mishi aiki yana tsakiyan aiki in kira shi, babu wani dalili.
Wallahi ƙarya take, ba aikin da yake banda zaman banza. Za ki mutu da yunwa ku a cikin gidan nan, wallahi yunwa sai ta kashe ki.
In ma mutuwa ne gara in mutu a gidan aure na, gidan sunna, na san na yi mutuwan shahada.
Ni dai duk ba wannan ba, ki kirawo min shi ya zo nan in gan shi gani gashi.
Ba zan kira shi ba. Ba zan kira shi ba.
Turƙashi. To na san wannan labarin da ka bani Sirrinka ne kuma sirrin zuciyanka ne. Na tabbatar da cewa nema ganin girmana da kake da kiman da nake da shi a wurinka ya saka bani wannan labari.
Gaskiya ranka daɗe, shi ban ma fiye son na rinƙa yawan furta shi ba, saboda duk lokacin da nake faɗarsa nake ambato, zuciyata zafi take, ina jin raɗaɗi da ciwon al'amarin. Ban fiye son in dinga tuna abin da ya wuce maka, musamman ma irin wannan.
Dr. Najib ya yi man waya. Ya sanar da ni cewa na kore ka wannan kamfanin ko na dakatar da kai na wani tsawon lokaci, saboda ya ji wani labari a kanka wanda ba a san daga ina yake ba, wanda ba kowa ya san da shi ba.
Yallaɓai, in dai wannan mutumin ne, in dai shi ne, to zai faɗi abin da ya fi haka ma a kaina.
Ni ma na yi na yi da shi ya gaya min ko meye dalili, amma ya ƙi gaya min dalilin sanayin hakan. Har ma barazana yi min cewa ma in dai har ban kore ka ba, to zai iya janye alkawarin da muka yi na ƙulla kasuwanci da muke yarjejeniya a halin yanzu.
Shi yasa na ce ka kore ni, ka ƙyale ni in tafi. Domin ba na so a ce ni ta sanadiyata ka rasa wasu maƙudan kuɗaɗenka ta hanyar kasuwancinka ko kamfaninka ya yi asara.
Kai, dakata Habib. Tun kafin na san shi nake harkan kasuwanci, kuma nake hulɗoɗina daban-daban. Saboda haka ko da zai kai ga in rasa wannan kamfanin ne da na kore ka, to gwamma na rasa shi. Saboda labarin da ka bani yi matuƙan girgiza ni, kuma ya taɓa min zuciya. Don haka ba zan kore ka ba. Gaskiya Alhaji Najib bai kyauta ba. Wannan aiki da yake shirin aikatawa to zai iya dawwamar da mutum cikin wutan jahannama. Raba aure? Raba masoya? Ɗaiɗaita iyali? Watsa zuri'a? Hai! Ai wannan babban zunubi ne kuma babban laifi ne. Don haka Habib, karɓi takardar nan, ka yaga ta a gabana da kanka kuma. Gashi. To, Najib, za ka koma ofis ɗinka.
Na gode. Na gode ranka ya daɗe.
Kana da wata damuwa ne?
Babu.
Shikenan. To tunda baka da wata damuwa, akwai sitting allowance ɗinka na furnitures. Yanzu nan zan sa hannu yau su biya ka. Wannan haƙƙinka ne, ni kuma ka saurari nawa kyautan na musamman da zan yi maka.
Na gode ranka ya daɗe. Na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode.
Kaga, ka kwantar da hankalinka. Dr. Najib ba zai taɓa yin nasara a kanka ba. Tunda ba kai da kai yake yi ba, yana faɗa da addini ne da Allah. Saboda haka duk lokacin da ya sake maka barazana ko ya tare ka da wata magana ko kuma ka ga abin da ba daidai ba, ni ka zo ka sanar da ni, zan tsaya maka a ko ina ne. Ko akan me ni zan tsaya maka kuma zan taimake ka.
Haka na gaya mar. Na gaya masa Allah ya fi shi. Duk wace hanya da zai bi Allah ya fi shi. Kuma ina gode wa Allah da ya aiko ka, ka zama mai ceto a tare da ni. Shi kuma yadda Allah ya kifar da shugabansa, shi ma haka kuma za ka kifar da shi da yadda Allah.
Ya isa, ya isa, na gode.
Ya ba mu nasara.
Tashi ka je. Tashi ka je ofis ɗinka.
Yanzu dai abin da ya turnike min gaba a cikin gidan nan ya kau. Ban da burin da ya wuce na aiwatar da shirina na gaba. Amma kuma na ga abubuwan kamar suna mun tafiyar wahainiya.
Eh, ƙarfin soyayya da take tsakanin Habib da Farida shi yasa aikinsu yake da matuƙar wahala. In ba haka nan ba, yadda abubuwa suka taɓarɓare, da yanzu suna hanyar rabuwa.
Kika ce kuma sun ga ajiyar da kika yi?
Tabbas sun gani, Amma yadda na fahimci zaman su, wannan bai kai a ce sun rabu ba. Sai dai a samu wata matsala na ɗan lokaci kaɗan.
Mu je shiri na gaba.
Shi ne nake ganin zai iya yin tasiri. Idan kuma bai yi ba, to tabbas ta ɓangaren mu ba za mu iya ba. Sai dai mu bari ta ɓangaren Dr. Najib da mahaifiyarta.
Ina so na gama takaba ne. Na fito na aure Habib. Saboda sai na aure shi ne zan samu in masa duk wulaƙancin da na ga dama. Idan kuma ina so in cika wannan burin nawa, to dole sai na raba sa da matarsa Farida.
Dole.
Kamar kina tsoron fara aikin nan ne ko? To zan ruɓanya miki kuɗin da na ce zan baki zuwa riɓi 5.
Riɓi 5?
Ta ɓangare na ma kenan. Ta ɓangaren Dr. Najib kuwa, na san zai linka miki fiye da haka. Saboda shi ma yana so ya auri Farida, amma ba zai samu damar yin haka ba har sai sun rabu da Habib. Idan aikin da kika yi ya zama sanadiyar rabuwarsu, to dole zai miki kyauta mai tsoka.
Hajiya, ki ce kwanan nan zan kuɗance. Zan fara zuwa irin su Dubai, India in fara saro kaya kenan.
Za ki fiye da haka ma idan har kina tare da ni.
To na ji, ba matsala. Zan iya, ku bani nan da sati ɗaya yanzu.
An baki sati 2. Idan kuma kika gaza, zan ɗauko wata.
A'a, ai bana jin akwai wacce za ta iya, saboda ni ce na san gidan, na san komai nasu kuma na je na shiga jikinsu.
Matar aure. Matar aure.
Assalamu alaikum. Ina yi muku fatan alkhairi tare da ɗimbin godiya sakamakon karɓar series ɗinmu da kuka yi mai suna Matar Aure. Matar Aure series ne da yake cike da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sannan kuma ina mai ƙara tabbatar muku da cewa wannan series na Matar Aure zai ci gaba da zuwa muku a kan tashar YouTube channel ɗin Sadau Pictures TV. Sadau Pictures su ne kamfanin da suka kawo muku shirye-shirye kamar su Rariya, Ɗan Iya, Nadiya, Ruwan Ido da kuma Matar Aure. Ina mai ƙara tabbatar muku da cewa za ku samu season 1 na Matar Aure a kan YouTube channel na Rahama Sadau. Bayan haka kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da waƙoƙi da kuma sabbin shirye-shiryenmu masu zuwa a kan YouTube channel na Sadau Pictures TV kamar su Amaryar Lalle da sauransu. Ku kasance tare da mu tare da subscribing a kan channel ɗin Sadau Pictures TV domin samun shirye-shirye masu nishaɗantarwa. Taku a ko da yaushe, Rahama Sadau.
Rariya, rariya.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida. Ku je kasuwa, kantuna da shaguna mafi kusa da ku, za ku samu Dahir Curry.
Dan ta siya gida a Abuja. She wants us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. Like her.
I understand why she wants us all under the same roof. Because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us. Hopefully.
Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Tima. Period.
I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, insha Allah. We are the Sadau Sisters.
Matar aure. Matar aure.
Ina jin ki. Ni da anti ina fatan baki manta da tsaraba na ba ko?
Kar ka damu ɗan auta, tsarabar ka tana nan.
To sannan abin da na nema, maganar da muka yi da ke, baki manta ba dai ko?
Ban manta ba.
To, na gode.
Ku bani waya na ba. Anti, ai kina dawowa ni zan zo in ɗauke ki a airport. Dan ni zan riƙe miki jaka, dan tsarabobin ciki ma sai wanda na ga dama zan ba. Insha Allah sai dai kin dawo, anti.
Wa ya gaya maka maza suna ansan jakan mata? Ai jakan mata sai mata. Ko ba haka ba?
Ya mai da shi.
To ya isa haka, ya isa haka, ku tattara wayar ku da Allah ku ba mu guri. Za mu yi magana da wani.
Alhaji, na ga kamar akwai abin da yake damun ka.
Rabi'a.
Na'am.
Wato idan Munira ta shigo ƙasar nan, zan raba aurenta da Najib.
Haba Alhaji, raba aure kuma? Auren da aka gina shi aka ɗaura shi akan alkawarin sai mutuwa? Inda kamar a ce mutumin nan yana raye ne bai mutu ba, idan kai haka ba wanda zai zage ka.
Hajiya, ni ba zan cutar da 'yata da kaina ba. Kuma na lura cewa Najib baya girmama ni. Sannan ita kanta Munira fa, wallahi wallahi auren nan ya ishe ta.
To, sai da na ce kada a bari ta tafi makarantar nan. Kuka dage akan dole sai ta tafi.
To menene a ciki? Shekara ɗaya ne fa kacal. Kuma an yi alkawari da shi akan cewa duk ƙarshen wata zai je ya zauna kamar na tsawon sati guda. Kuma ma idan ta gama karatun nan shikenan fa.
Tun da ya je sau biyu bai ƙara zuwa ba.
Ai ba son ta yake yi ba. Ba son ta yake yi ba. Don haka raba auren nan shine mafi a'ala. Kuma wallahi Hajiya, idan aka raba auren nan ke kin san abin da zai biyo baya.
Shi yasa ba na son auren nan ya rabu. Saboda rabuwan auren nan kamar tonon asiri ne.
Tonon asiri wawa. Tonon asiri ba a gare mu ba, sai dai tonon asiri a kansa.
Jiya ta kira ni da daddare tana ta faman rusa kuka, tana ta kuka, ta ce wallahi idan dai ta dawo garin nan ba ta bani ji. Ni ne ma nake ta tausasa ta ina ba ta haƙuri.
Saboda Allah fa. Saboda Allah, yarinya ta kasa samun kwanciyar hankali. Yarinya ba nutsuwa kwata-kwata a tare da ita. Jarabawa ta rubuta amma na tabbata ba ta san ma me ta rubuta ba. Saboda wannan auren. Ki kawo min wani abu da zan ɗan taɓa da Allah.
To shikenan.
Ije 'yar mutane babu ci babu sha, ka sake ta mana, ko kuma ka tura ta gida, ran da duk ka samu abinci sai ta dawo.
Kawu Janga, ina zaton ko ɗaurin aurenmu baka halarta ba. Kuma duk zaman da muka yi tsawon shekarun nan, ko a can inda muka taso ko nan ko wasu gurare ma, baka taɓa kawo ziyara daidai da lokaci ɗaya ka ɗauko ƙafa ka ce za ka zo ka ga 'yarka ko ka ga surukinka ko kuma ka ga jikanka ka ga a ce a wani hali muke ciki, ba ka taɓa ba. Sai yanzu da buƙatar ka ta kaso ka aka tuso ka a gaba tungui-tungui ka to kake waɗannan maganganu. Ni ban ɗauka cewa ka mutum da hankali kaman ka zai zo iya irin waɗannan soki burutsu ba, abin da bai da hujja bai da masaniya a cikin irin. I'm disappointed gaskiya.
Ai na gaya maka. Wallahi rasa kunya Habibu yanzu ta wuce yadda kake tunani.
Rasar kunya? Ai ko rashin kunya ne tasa bata wuce tafin hannuna ba. Ni ko rashin kunya ta cikin tirela.
Habib, mu shiga cikin gida da Allah. Mu shiga.
Yawwa, kuma sai ta tafi.
Okay dear.
Babu wanda zai taɓa Daddy.
Kai.
Kaga Musin, kai ƙaramin yaro ne, ka daina shiga maganar manya in suna yi. Ka ji ko? To wai akan wani dalili ma za a ce sai an tafi da ita?
Eh, dole ta tafi saboda ka gaza. Ka gaza.
Babu inda zan tafi, babu wanda ya isa ya sani dole. Da kafafuwata da hankalina da girma na ba inda zani.
Au. Ahau.
Duba nan, kaya ne ga su nan burjik. Sun isa ko kuma sai an buɗe muku idanuwanku sosai kun gani? Waɗannan kayayyakin Farida yanzu a halin haka idan ta ce ba su yi mata ba, zan ƙaro mata ninkin ba ninkin.
Ahau. Wai.
Sun ma isa.
Matsa min da kanka nan da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai kuɗi kuma account, in buƙata ce ta tashi ba sai mun ji wani ba. Ku shige cikin gida iyalina.
Ai kyau Farida.
Shiri dai ya lalace. Sai wani lokaci kuma.
Ai gobe ne insha Allah.
Gobe ne zuwa Kana?
Insha Allah, ko baka shirya ba ne?
A tsaf. Na shirya.
Bani da su.
Shegiya ƙawata. Na ji an ce min kin daina shan kayan ƙari ko?
Ai ina gaya miki Indo, ai har abada ba ni babu su.
Dama kin san ke biki wani nisa a class ɗin ba ai kika yi ritaya, ban san dalili ba fa.
Ina, ai kun min nisa. Ku da kuka daɗe da yin masters, ni da ko secondary ban gama a harkar ba.
To yanzu ba wannan ba ma, me ya kawo ki, wace tsiyar kika zo yi min? Dan na san ganin ki a wannan lokacin gaskiya yawa. Kuma ba dai nasiha kika zo yi min ba, dan kin san mu dai mun yi nisa a wannan harkar. Mu da ita sai dai rai.
A'a, tsaya, kar ki damu. Ba zan takura ki ba. Idan lokaci yayi za ki bari.
Lokaci. Lokacin mutuwa ko?
To, ni da kan Indo ai ko dai na ma dai menene, in lokaci yayi na ce za ki bari.
Ba wannan ba ma, wace tsiyar ta kawo ki biki gaya min ba sai zuba kike yi.
Yauwa, kina ji? Ina so ki bani abin da zan yi amfani da shi wajen ɓatar da hankali. Sosai fa.
Shegiya na ji wai abin da zai ɓata. To ke wa zaki ba mawa, me zaki da shi?
Ni dai babu ruwanki kawai, ke dai kawai in akwai ki bani.
Ai kin san dai ba za a rasa shi a ɗakin nan ba, akwai su kala kala. Amma fa sai kin gaya min wa zaki ba da shi, wa zaki ba wa shi, me zaki da shi.
Lallai, to ba zan faɗa ba saboda abin sirri ne.
Ke sirrin warwa, ni ina nike zuwa zan gaya wa sirrin wani? Kin ga in zaki mun open kawai ki mun ki gaya min me wa zaki ba mawa, ina jin ki.
Kawai ina tsaye, kawai sai na ga alert ya sauka 500 dam a jiki. Ban gama girgijewa ba sai ga 300, 300,000 MD ma ya turo. Ai kawai sai na fashe da hawaye, hawayen daɗi, hawayen kuka.
Farin ciki ya shige min raina ga baki ɗaya. Ai.
Daddy, gobe ka ƙara siyo mana irin wannan.
Ci sosai ka ƙara, an dinka siyo maka kenan. Ka sha wahala, Muhsin. Dole ka murmure. Amma kar ka manta ka ragewa.
Me ragewa?
Ba kya tausayin yaron nan? Hmm? Yaron nan shi kaɗai muke bari a gida ko da yaushe. Ya zauna ita gararan ba wani abokin hira ba abokin abin nan. A mai kanwa mana ko ɗan ƙani ko? Hmm?
Ha. Ci gaba da bani labari.
To, daga nan shine fa na ofis. Na same shi. Na yi ma MD godiya. Na gode masa, na gode masa, na yi hawaye, na yi kuka, na nuna murnata. Ya ce ba komai, kan na damu. Habib, wannan ba wani abu ba ne ma yanzu aka fara. Mi zaman amana.
Ka ga dalilin da sa na gaya maka jikina bai bani ka bar aikin nan ba.
Ashe kin fi ni gaskiya wallahi. Ai na ɗauka haka ike ɗan uwan ɗayan ne shi ma kamar wancan ne. Ashe shi wannan mai tsoron Allah ne.
Gaskiya dan Allah ya kamata ka riƙe mutumin nan gagam.
Sai kin faɗa, Farida. Ai riƙe shi zan da amana sosai da gaskiya. Wallahi. Ai mai ƙaunarka shi ke ƙaunarka ai.
Kuma dai ya kamata da ni da kai da Muhsin mu je mu mishi godiya ko?
Ta me? A'a. Da ni da Muhsin dai mu za mu je, amma ban da ke. A kan me? Me ya gama ki da shi?
Why?
Ah, ina ruwanki? Yaushe zan sake yin wannan gangancin? In ɗauke ki ai ko muryarki ba zai ji ba. Wa'annan mutane da suke miyagu, wa'annan mutane da ba su gani ba ma noman wabta suke su ɗauka? Ai in na bari ma na yi wa Allah butulci. Allah ya bani ke, ya rufa min asiri, ya zam kin zame min wani katanga, in ɗauke ki ina zuwa ina nuna. Sai da ni da shi wallahi ba zai ganki ba. Wallahi komai kirkinsa da muke faɗa ba zai ganki ba. Ha, ai mutumin nan mutumin arziki ne. Wallahi mutumin arziki ne.
Kin ga ƙawata, kin ga wannan leda? Babu abin da babu a cikinta, komai ina da shi. Akwai na zubawa a ruwa, akwai na sawa a abinci, akwai turaren da zaki fesa wa mutum, akwai wanda in na baki a hanci kawai zaki fesa wa mutum ba zai ma san inda hankalin shi yake ba, ga dai shi a zaune mutum ne, amma bai san inda kanshi yake ba. Kuma na fi miki kwaɗayin wannan, amma me shawarar?
Igiya. Shi yasa nake son ki.
Ni ma wani gaye ne ya kawo min su, don tun da na yi amfani da su su ɗaya, na ce ba zan ƙara amfani da shi ba, don wannan ina gaya miki za ki ji daɗin shi.
Allah.
In kika yi amfani da shi, duk abin da mutum kike so ya yi kawai za ki ga yana yi da kin fesa mishi, ba ki da matsala da komai.
To, kina ji?
Ina jin.
Ki bani wannan 'yar uwata. Idan kika bani wannan, kin gama mun komai, ina mai tabbatar miki da kina da la'ada mai tarin yawa.
Ba ki da matsala.
Yawwa.
Za ki ji daɗin shi. Bari in duba miki.
Alhaji, haƙuri za ka yi ka je ka ɗauko ta da kanka. Shi yaƙi ɗan zamba ne, sai an haɗa da sunkuru ake cin nasara. Yanda ba ta yi tsammanin ganin ka ba, idan ka je ɗauko ta da kanka, in dama ba ta da niyyar yafe ma 100%, to sai ka ga ta yafe ma ko da 50 a cikin 100.
Wa ya ce maka ana buƙatar yafiyarta? Ni na gaya maka ina neman yafiyarta? Ni dama so nake yi ta yi fushi mu rabu.
Yallaɓai, ba haka za a yi ba. Shigo shigo ba zurfi za a yi mata. Sai ka ga an rabu salim alim.
Kai Sadiq, ni a yanzu bana son wannan yarinyar, bana son zama da ita. Kai, da Allah ka saurara mu. Ya ne kake nema ka zaƙi? Na ma taɓa wannan maganar da kai? Ko dan na ɗan nemi shawararka ka bani amsa ƙwaya ɗaya, kana ƙoƙarin ka yi enforcing ɗin opinion ɗinka akan abin da nake so, to ka tsaya a matsayinka.
Ba haka ba ne yallaɓai, ai tunaninka shine daidai.
Gidansu za su je su ɗauko ta, ni ba zan je in ɗauko ta. Sannan ka je ka yi abubuwan da yake gaban ka, ba ka tsaya kana ta damuna da maganganu waɗanda ba su da muhimmanci ba. Ka je ka
Okay sir.
Ho, alhamdulillah. Wata ga mu a gida.
Daddy, Allah ya da mu.
Yau za ki ci tuwon gargajiya. Za ki huta da wancan kwaɓe-kwaɓen naku.
Fulawa kullum muke ci, Daddy.
Gashi nan kun yi kyau.
Sai dai ɗan abin da aka haɗa a gida kake samu ka ci.
Alhamdulillah.
Daddy, ba ga abin da nake gaya maka ba, mutumin nan bai je airport ya ɗauke ni ba, kuma mun dawo gidan nan baya gidan nan. Wannan ya tabbatar min da mutumin nan baya so na, Daddy, baya so na, baya so na.
Ki kwantar da hankalinki, ni na daɗe da fahimtar cewa baya ƙaunar ki. Baya son ki. Domin na taɓa gaya wa mahaifiyarki, Najib baya son ki. Tunda na gaya wa mahaifiyarki, wallahi na gaya mata ce Najib baya ƙaunar Munira. Amma ki kwantar da hankalinki, ki shiru. Wallahi sai na fahimtar da shi rayuwa, kuma sai na gaya masa cewa ke ce gatansa. Domin zan kira lauya na mu tattauna akan wannan matsalar.
Me kake cewa, Daddy? Menene haka?
Look, karki damu. Na yi alkawari yadda ya sa ki kuka ya tayar miki da hankali, wallahi shi ma sai na sa shi.
Sai ka sa shi kuka?
Wallahi. Ha, wai nan a ina suka tsaya ne?
Zai hold up ne.
Ta yaya hold up zai riƙe su, mu bai riƙe mu ba? Ita dai mamanki dai ta san inda ta je ne kawai.
To, ni zan fita. Zan abu da zan wuce.
Yauwa, zan ce musu su zo su same ka, ba ka ce ƙofar gidan malam
Kwarai kuwa. Ai ban da wurin da ya wuce nan. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam. Salamu alaikum.
Inna lillahi, mun shiga uku.
Ganin nawa ne ya shigar da ku uku? To in ko haka ne kuna ciki. Kuna cikin shiga uku.
Malama Ladi, wannan kuma shi wane ne kika shigo mini shi cikin gida haka?
Ƙanin mijina ne marigayi Adamu.
To ni ba ma wannan ba. Ina Habib yake da ɗansa? Ina suke so?
To ai abin da ya kawo mu kenan, domin mu kwatan musu haƙƙinsu.
Haƙƙi? Wani ne haƙƙi kuma?
Kwarai kuwa, domin Habib mutumin banza ne. Na gaya muku ku gaya ma Habib ya rabu da Farida. Yana cin amanarta, yana wulaƙanta ta, kuma yana gaggaya mu maganganun da ba zan lamunta ba. Don haka kai in ba tsohon banza ba ne, ka sa ya sake ta.
Tsohon banza.
Kwarai kuwa.
Tsohon banza fa kika ce.
Abin da kika ji.
To wallahi idan Farida ita ce ƙarshen mata a duniya, Habib sai ya sake ta. In Allah sai ya sake ta. Wannan abin ya ishe ni haka.
Ai idan ma bai rabu da ita ta daɗi ba, ni zan sa ya rabu da ita dole.
Kinga, sa waya maza kira shi, ki ce duk abin da yake ya bari ya zo nan Kano, ni zan kawo ƙarshen wannan abin yau yau ɗin nan.
Yau dai na riga na zama angon Fatima, mijin Fatima. Ki ɗaga mayafinki domin ki ga abin da nake son nuna miki.
Wace ce wannan? Kadda ni kike gangancin kira da ballagaza.
An gaya miki jaka ballagaza me zaki?
Menene haka? Ba kwa jina ne?
Ango ne ya auri mata guda biyu kuma rana ɗaya, amma fa kowace bata san da ɗaya a cikinsu.
Ta sanadiyar wannan auren da ne a san lungu da saƙo in yi trending.
Sai ka haɗa ni da wata a daren farko na? Ko ka haukace ka shaye-shaye.
Ba ka ba guri. Buɗe mana. Nake ka buɗe mana ko ka buɗe ba. Ka jira ƙarasowa ɗan uwana nan za ka ga yadda ake balbalin bala'i.
Wallahi inda ba ku shiga gidan nan, masifar da ku haddasa ba ƙarama ba ce.
Kuka ka hana mu kuka.
Ba za da ku shiga ba wallahi. Wallahi ba za ku shiga ba.
Amaryar lalle amarya.
Ka cuce ni. Ka zalunce ni.
Na yi nadamar sanin ka, na yi nadamar baka amana da na yi.
Me na yi maka? Shin laifi ne don na so ka?
Dama me ake yi da auren talaka? Me za a samu a gare shi in ban da baƙin ciki da takaici?
Sai ka gaya min dalilin ka.
Ba za mu fita a cikin gidan sai ka rubuta takardar saki ka ba mu a hannun ko ta mun shirya. Ga mu nan.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Da a ce ina da ikon zama komai, da na zama ruwan hawayenki, ki halicce ni a cikin idanunki, in rayu akan kumatunki, sa'an nan in mutu akan labbanki.
Na fara son ka ne tun ban san menene so ba. Na ɗauka ina son ka ne kawai a matsayin ɗan uwana, ashe jin ka nake har cikin raina.
Gogo! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Za ki iya bi na mu gudu birni?
Kuma ina ne mu je wallahi.
Ƙarya kace, ba inda zaka je, mutuwa zaka ji.
Na koyi abubuwa da yawa a rayuwata, amma ban koyi yadda zan yi rayuwa babu kai ba.
Ba zan taɓa auren ki ba dan ba na son ki.
Ba zan taɓa rabuwa da kai ba don ina son ka.
Amaryar lalle, amarya, amaryar lalle, amarya.
Wallahi ba zan taɓa yadda ka raba ni da Lilitu ba.
Duk mutumin da ya buge saurayi a dambe, yarinya ta zama tasa.
Kashi. Yawa, yawa.
Kai haƙuri da ni, kai haƙuri ka so ni.
Ki haƙuri.
Na daɗe da yafe maka tunda na gane cewa kai ne ƙaddarar da na zana da hannuna.
From the reigning director, Dan Hausa.
To yanzu ke wani tsautsayin ne ya ɗauko waɗannan matsiyatan ƙafafuwan naki ya kawo ki guri?
Na zo ne na kashe ki, tattara gawarki.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryan Lalle zai fara zuwa muku a tashar Sadau Pictures ranar Talata, 12 ga watan Agusta, ƙarfe 8 na dare.
Assalamu alaikum. Ina yi muku fatan alkhairi tare da ɗimbin godiya sakamakon karɓar series ɗinmu da kuka yi mai suna Matar Aure. Matar Aure series ne da yake cike da faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. Sannan kuma ina mai ƙara tabbatar muku da cewa wannan series na Matar Aure zai ci gaba da zuwa muku a kan tashar YouTube channel ɗin Sadau Pictures TV. Sadau Pictures su ne kamfanin da suka kawo muku shirye-shirye kamar su Rariya, Ɗan Iya, Nadiya, Ruwan Ido da kuma Matar Aure. Ina mai ƙara tabbatar muku da cewa za ku samu season 1 na Matar Aure a kan YouTube channel na Rahama Sadau. Bayan haka kuma za mu ci gaba da nishaɗantar da ku da waƙoƙi da kuma sabbin shirye-shiryenmu masu zuwa a kan YouTube channel na Sadau Pictures TV kamar su Amaryar Lalle da sauransu. Ku kasance tare da mu tare da subscribing a kan channel ɗin Sadau Pictures TV domin samun shirye-shirye masu nishaɗantarwa. Taku a ko da yaushe, Rahama Sadau.
Dan ta siya gida a Abuja. She wants us to leave our life behind and move in with her. Typical Rahama. Like her.
I understand why she wants us all under the same roof. Because it's been long, ya daɗe gaskiya sosai. So, and I think it will be good for us. Hopefully.
Everyone says I look like her. I don't know what that has to do with me. I'm not her. I'm just simply me. Tima. Period.
I really hope this is the start of a new chapter for us. Sabuwar rayuwa, insha Allah. We are the Sadau Sisters.